Danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Labari da ɗumi-ɗuminsa daga ƙasar Jamhuriyar Nijar, wanda a yanzu haka mai sauraro ya kamata a ce ka tsaya ka saurari cikakkun rahotannin tun daga farko har ƙarshe. Kamar yadda a yanzu haka za ku ji abin da yake faruwa tsakanin Nijar da ƙasar Algeria, da kuma maganar neman sulhun da Abdurrahman Tchiani yake yi ga 'yan ta'adda 'yan tawaye su Idris Madaki. Kamar yadda a yanzu haka za ku ji yadda Idris Madakin ya turowa da shugaban ƙasar Nijar wato Abdurrahman Tchiani wani zazzafan martani akan neman sulhun da ya yi. Kamar yadda a yanzu haka za mu kawo maka cikakken rahoton ka saurara tun daga farko har ƙarshe. Amma kafin nan mai sauraro, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. Labari da ɗumi-ɗuminsa daga ƙasar Jamhuriyar Nijar, wanda a yanzu haka mai sauraro idan ba za ka manta ba a jiya mun kawo maka rahotanni a dangane da yadda shugaban ƙasar Nijar wato Abdurrahman Tchiani ya fito ya magana a dangane da neman sulhu da 'yan tawaye ma'ana su Idris Madaki. Kamar yadda a yanzu haka Idris Madakin ya turo zazzafan saƙo zuwa ga shugaban ƙasar Nijar ɗin wato Abdurrahman Tchiani, wanda a yanzu haka ya bayyana cewa idan aka bayyana cewa ƙasar da za ta yi musu sulhu tsakaninsu banda Mali banda Burkina Faso. Kamar yadda a yanzu haka shugaban ƙasar Nijar wato Abdurrahman Tchiani ya bayyana musu cewa su nemi abin da suke so, amma kada su bayyana cewa a saki Bazoum tsohon shugaban ƙasar Nijar ko kuma ya sauka daga kan kujerarsa. A yanzu haka dai ga cikakkun rahotannin ka saurara ka ji yadda lamarin ya kasance.
Ita dai tawagar da ta zo da yake ban da adadi tabbatacce wanda zan na lissafa ga shi gare ni, suna da ɗan dama insha Allahu. Kuma tawaga ce ta Lakizawa na Tubawa, akwai maye-maye dai cikin ita ɓangaren Tubawa da sun ka shigo cikin wannan tafiya. To na farko dai sun yi maganganu biskan saƙo wanda sun ka nuna shi ne ya ba su na mu dawo a yi aiki tare. Ya nuna mana cewa da akwai ƙarshen duniya kamar yadda ya saba yana irin ƙasar Faransa da Amurka da sauransu da ke neman su sa tashin hankali cikin ƙasa. Ke gudun kar su tai su koma bayan mu sai unhwani da mu don a yi tarwatsa ƙasar Nijar. Muku alhali ba haka ne tsarin tahiyar mu ba. To saƙon da ya ba su ya nuna musu cewa idan ƙungiyar mu tana shirye ta zo, duk abin da muke buƙata shi zai iya yi mana. Sai dai banda abu biyu, cewa da ya saki Bazoum ko kuma mu kawo magana abin da danganci kujerar shi ta milki. Ba su tsawaita mana magana ba, sai dai akwai maganganun da ba su iya furta mana gaban ido ba saboda akwai al'umma tun da kusan biro politik mu da kowa yana nan da abin da danganci harkar mu ta ɓangaren ƙungiyar mu wajen soje su ma duka kowa yana nan. To mu amsa da mun ka ba su, mun nuna musu cewa ita lahiya ta kowa ce kuma kowa yana buƙatar lahiya cikin ƙasar shi. Amma idan shi Tchiani suna son mu zo mu zauna a tattauna, to mu sharaɗin da ɗaya muka shinkiɗa muka ba tsoyi muka je muka ce musu su je mun amince da tattaunawa, amma sai dai wata ƙasa ta shiga tsakaninmu. Ko wannan ƙasa da muka nema ta shiga tsakaninmu muka ce banda Mali banda Burkina. Kenan duk ƙasar da sun kaga ta cancanta za su iya neman ta ta shiga tsakaninmu. Mu muna shirye domin mu je a zauna a yi duk abin da ya kamata a yi domin zaman lafiyar ƙasarmu. To a taƙaice dai mu saƙon da mun ka ba su je su kai mai.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tare albarka, ina maku fata alkhairi, ina roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Yau Vendredi ce, yawmul Juma'a, Vendredi 16 ga wata na 8, wata na Août, miladiya 2024. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, kun ji abin da ƙungiyar 'yan ta'adda ta FPL suke yadawa. To, na farko dai, ‘yan uwa musulmi, kan ku manta da cewa mu musulmi na. Sa'annan kuma Allah maɗaukakin sarki ya yi mana umarni a cikin littafin na Alƙur'ani. Ba da a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Ya ayyuhallazina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bi jahalatin wa tusbihu ala ma fa'altum nadimin. Allah maɗaukakin sarki yake ce a cikin wannan aya, ya ayyuhallazina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani maza da mata, in ja'akum fasiqun bi naba'in, idan wani fasiki ya zo muku da labari, duk wanda zai zo da labari na karan ɓangaren kanka ba tare da wani mutum shine ya haɗa gwiwa da kai ya ce ka ce ga shi ga magana shiga taka, ko kuma ya ba da wakilcin cewa a tai tare da kai a ce, to fa ta bayyana. Allah maɗaukakin sarki ya ce ku bi ƙididdiga abin, ma'ana ku yi bincike, saboda mi? An tusibu qauman bi jahalatin fa tusbihu ala ma fa'altum nadimin. Kar ku afkan ma mutane bisa ga jahilci. Yanzu ina so in tambayi ku ƴan uwa musulmi ƴan Nijar. Yanzu mu ƙasar Nijar ba mu da waɗanda za su fitar da sanarwa, ba mu da tele, ba mu da gidan rediyo. Takarda kawai aka fitar, daidai da 'yan bara da aka ce a kwashe, sai an fitar da takarda. Babu abin da ake yi face wato majalisa ta gwamnati sai ta fitar da takarda cewa ga abin da ake da buƙata yi. Kun samu irin wannan labari daga majalisar ceton ƙasa CNSP cewa za su shirya da su Madaki? Wa an Madaki cikin 'yan ta'adda? Wa an Muhammad Sala cikin 'yan ta'adda? Da har za su cewa wai mai girma shugaban ƙasa Abdulrahman Tchiani ce abu guda biyu, ba za a saki Bazoum ba kuma ka a taɓa kujera ta. A kuna iya taɓa kujerar da Allah ya ƙawata da kanshi? Ashe ku shashashu kuke Madaki. To wannan munafunci shine ke sai yawo kullum Allah yake kaskantar da ku, domin duk lokacin da ka amshi sunan musulunci kace kai musulmi ne, to ƙarya ta haramta gare ka. Kuma sai yawo ƙarya da ƙere a cikin al'amuranka yana ɗaya daga cikin abubuwan da ke hana mu al'amuranka ci gaba. Saboda ƙarya ba ta cikakken musulmi ce ba. Sai su hiddo sanarwar su ce awo suna so su shirya da ku. Wai har ku aza sharaɗi wai ba da Burkina da Mali. Allah na tuba. Yanzu su Madaki suna zancen sai an tai wata ƙasa a sasanta da su. Kai. Shi maras dalili shi nashi ƙaryace ƙaryace, ga wasu can an tura musu kuɗi hana neman sulhu da su, ku kuma ku saka ku yi naku ƙarya. Saboda me? Saboda kuna da yaƙinin dai su dai shugabannin nan na CNSP, mai girma shugaban ƙasa Abdulrahman Tchiani da mataimakansa, ba su da lokacin ku, dan ba su da lokacin ku. Ba kowa kuke ba balle su saurare ku har su mai san muku. Amma mu sai mu saurare ku mu mai san muku magunguna, mu ce ƙarya kuke, kuma Allah shi tsine mu maƙaryaci. Allah ya tsine ma maƙaryaci. Allah ya ɗebe muku albarka Madaki in ba ku yi ma Nijar duk abin da kuke da nuhin ku yi ba. Allah ya ɗebe muku albarka in kun ka hwasa ba iya halak kuke ba. Ai 'yan ta'adda kuke. Mu ko musulunci ya riga ya sanar mu lokacin da duk jama'a ta taru wuri ɗaya, wasu mutane suka fanɗare ganga, yuridu ayi farraqu bainahum, suna so su raba tsakanin mutane, faqatuluhu, wato ku kashe su duk inda kuka kama su. Abinda a hukuncin ku da ku da su maras dalili, kisa. In an kama ku a kashe ku shikenan kawai. Amma dan kuna so ku ruɗe hankulan mutane dan ku yi sabotage a cikin tahiya ta mulki, sai ku ta ce mu mutane ku ta huɗu magunguna na ƙarya.
Wa an Madaki da ko bindiga bai iya riƙawa ba? Kai waɗan komedi ne wa, ɗan tatsuniya, wasa kwaikwayo, kana ba mutane dariya. Dariya. Wai yanzu ɗan wasa kwaikwayo wai har da shi wai ya samu zarrar da wai za shi hito shi tankaru mutane da ita, wai ɗan wasan kwaikwayo. Wa an Muhammad Sala. To al'umman Nijar, abin da nake tabbatar muku, wa'annan magunguna na ƙarya. Saboda mi? Saboda ba mu ji su ba daga majalisar ceton ƙasa CNSP. In ko gaskiya ne takarda suka fitarwa, ba abu ne wanda ake yi ɓoye ba. Wannan ƙaryace-ƙaryace ne irin nasu 'yan ta'adda. Da haka hukuncin da Allah ya ɗora a kai irin su Madaki da su maras dalili da duk wanda ya ci amana ƙasar Nijar da duk wanda ya koma ganga yana ƙoƙari ya cutar da ƙasar Nijar, hukuncinsa a musulunci in an kamo shi a kashe shi. Da haka mu banci da hukuncin kisa, babu wani hukuncin da za mu ɗora muku.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka saurari cikakkun rahotannin, na san cewa ka ji yadda lamarin ya kasance a dangane da yadda Idris Madakin ya turo zazzafan saƙo zuwa ga shugaban ƙasar Nijar, wato Abdurrahman Tchiani. A yanzu haka me za ka iya cewa a dangane da wannan rahoton da muka kawo maka? Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyon. Mu dai nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing, sannan ka danna ƙararrawa. Mun gode.